Amma ba a matsayin zakka ba. Idan za ka cire ka ba wa mutane ihsani, to wannan kuma kaga ko ₦10 ce, in ka cire ₦2 ihsani ne, amma ba zakka ba. To shi kuma ya ce a matsayin zakka, amma ya sa ko sadaka. A'a, ko sadakar yayi saboda in samu kwanciyar hankali. Babu wata magana mai abin nan. Kawai in nisabin ka ya kai nisabin zakka, ka sa 40 ka cire ɗaya. Kuɗinka ba su kai nisabin zakka ba, ba ka da wani tashin hankali, sai ka ga dama ka yi ihsani. Ina fata dai an fahimta. In ba ka ga dama ba ka riƙe kuɗinka, shikenan, Allah ba zai ce ka yi laifi ba. Tunda yanzu a cikin kunna akwai mai 100,000 watakila, amma bai fitar da zakka ba, to me tashin hankalinsa a ciki? Babu. In ya ga dama ya cire wani abu ya yi ihsani, in ya ga dama kuma ya ƙi, wannan nasa ne kawai. Allah ya sa da mun fahimce ka. Ya ce tambaya ta ta biyu, malam, ni ne na je hira gun budurwata, bayan na dawo na kwanta sai na yi mafarki. To malam, na shiga cikin masu ƙetare iyaka ko ina cikin na halas? To wannan da yana nema ya matsa ma kansa ƙwarai da gaske. A tambayarsa ta farko ma ba ta da kai, sannan tambayarsa ta biyu ma ba ta da kai. Mafarkin mai kai mu ba mu sani ba. Sannan kuma me ya kai ka ga cewa ka ƙetare iyaka? Akwai mutanen da a gaban kotu su suke ɗaure kansu, saboda alkali zai samu gurin kama ka da yawa. Yanzu idan kai maganar ƙetare iyaka, sai mu tambaye ka me ƙetare iyaka, kuma ta yaya ake samun ƙetare iyaka? Sai kai bayani. Kila in ba a sa ba a cikin bayananka ka kamo kanka da kanka. Amma kawai dan ka je wajen budurarka ka yi hira da ita, shikenan sai ka zo ka yi mafarki kuma har ka sa kanka cikin masu ƙetare iyaka, ko kuma abin da ka je ka yi halal ne. Me na waɗannan tambayoyin? Na ban ji ba. A'a, yanzu kai da kake magana, kai za ka masa fassara ko shi zai yi? Ko dai lauya ne kai, lauyansa? So, dole ne a samu magana daga wajen shi aiko. Mafarkin mai kai, Allah ya gawata malam. Kaga da ce mana kai maniyi ya fito maka, to mun san kai mafarkin saduwa ne. Amma mafarki kawai shikenan sai ka shiga cikin 'yan ta'adda ko kuma ka shiga cikin 'yan halal, baka bayyana nau'in mafarkin ba. Zai sake rubutu insha Allah. Daga ƙarshe ya ce addu'a Allah ta'ala ya azurta ni da gida, muhalli, da duk wadda ba su da shi. To kaga wannan magana ta yi kayi, wannan magana tana ta yi kai, kuma mun san akan me za mu gina, sai mu roƙa maka Allah, mu ce Allah ya baka gida. Amma kana magana wanda ba ta da, tana da buƙatar bayani, kuma ka ƙi ka yi bayani. Ka je wajen budurwarka ka yi hira, da ka dawo ka kwanta kuma sai kai mafarkin ka aure ta kuna saduwa, mani ya fito maka. Kaga mun san inda za mu kama. Kuma sai ka tambaye mu hukuncin mafarkin, ta'addanci ne ko halal ne? A eh mana, don yayi magana ai ya ce yana cikin masu ƙetare iyaka ne ko baya ciki, ko ba gane magana ba? So akan wannan za a yi menene hukunci? Amma yanzu maganar ai bata bamu abin da muke so mu fitar ba. Yace tambaya ta malam, ya halasta wannan kenan, ya halasta mutum matafiyi ya bi mai zaman gida wato sallar azahar, in sun yi raka'a biyu sai ya yi sallama a matsayin ya yi azahar, sai ya sake bin su sauran raka'a biyu a matsayin yayi la'asar? To kaji ma mutane dariya suke maka, mutane ma dariya suke saboda ba a yin haka, ba a yin haka. Na farko dai tukunna, abinda malamai suka tafi a kansu shine idan mai yin ƙasaru ya bi mai cika sallah, to ya yi makruhi ne, makruhinsa kuma ya fi ƙarfi. Sannan kuma inda ya kabbara da liman ya bi shi, to dole sai liman ya yi sallama zai fita daga sallar shi ma. Amma babu yadda za a yi kana sallah da liman bai yi sallama ba, kai ka yi sallama ka fita daga sallar kuma ka sake ɗauro wata ka bi shi. Hasali ma fatawar wasu malaman cewa suka yi duka sallolin guda biyu babu su, sai ka sake su. Domin waccar abin da ya sa ta ɓaci, ta ɓaci ne saboda ka yi wa liman tawaye, ka masa sallama. Kuma duk wanda ya riga liman sallama a sallah a gurare biyu ba yi da sallah. Da niyyar kabbarar harama ka riga shi, da niyyar sallama kuma ka riga shi, nan ma baka da sallah. To kaga kenan duka salloli guda biyun a wajen wasu malaman suka ce sai ka sake su. Amma bisa halacci, ya halatta matafiyi ya yi koyi da mai mazauni, amma akwai karhanci a ciki. An gane? Suka ce idan ya yi koyi kuwa a matsayinsa na matafiyi, lazimahu an yutimma salata ma'al imam, ya lizimce shi ya cika sallar tare da, wato tare da limamin, ba dama ya yanke. An gane? To sai magana ta biyu wanda wasu suke kallon cewa mutum ya haɗa salloli guda biyu a bayan liman guda ɗaya, ya sallame, ya jona kuma ya sake sallah. Suka ce wannan la ya sallolin duk ba su inganta ba. An gane? Amma ya halatta, na uku kenan, ya halatta ka yi sallah ta azahar da jam'i. Ka gane? Kana matafiyin, ku cika sallar tare da liman, sannan ya sallame sai ka tashi kuma ka yi iƙama ka yi la'asar. Wannan kuma ya halatta. Amma niyya sallah biyu a cikin ɗaya, wannan ba abin nan ba. Suka ce za ka iya yin sallar la'asar kuma kai kaɗai. Ina fata an fahimta. Sai suka ce na huɗu, idan matafiyi ya bi wanda yake mai bin mai cika sallah, mazauni kenan, to abin da ya zama wajibi a kansa ya yi ma limaminsa biyayya ta kowane hali. Ba shi da daman da zai yanke sallah ya je ya ɗora. An gane? Da saboda haka suka ce bina'an akan wannan ya zama wajibi ya rama duk salloli guda biyu. Wannan ita ce fatawar malamai ta lajina wadda suka yi cewa ba a yin wannan abun haka. Amma watakila ka samu wani ya gaya maka mai yiwa wanda kuma kawai tunda yanzu a gindin teburin mai shayi ma ana samun masu fatawa. Yi mutum yana shan shayi yana karya biredi da hannun hagu, yana ci da hannun dama, yana sha da hannun hagu, yana kuma fatawa a gindin mai teburi. Duk ana samun irin wannan ko? Yawa. To wannan bai yi abin nan ba, bai yi ba. Saboda haka dole ya zamanto cewa idan ka bi mazauni to za ku cika sallah tare da shi, tare da karhanci. Karhancinka ya fi ƙarfi akan idan da shi ne zai bi ka, kai ka wuce ka yi ƙasarun ka biyu ka sallame ya tashi ya ciko nasa. Amma kai idan ka bi shi dole ya lizumce ka sai ka cika sallah. Shi yasa karhancin ka yafi ƙarfi. Ya Allah zai maka sauƙin raka'a biyu kuma ka ce sai ka cika. Abin da ya jawo maka wajibin sai ka cika don ka shiga kurkukun liman ba yadda za ka yi. Liman in bai sallame ba za ka fita a cikin sallah ba tunda kai mai bi ne. Na'am. To.
Tambayarsa ta biyu ya ce, malam, mutum zai iya sawa ‘yarsa suna Saima?
Sa'ima.
A'a. Saima ne. In baka iya ka'idar rubutu ba, ni na fi ka iyawa. Domin kai ka karanta da Saima, ai ka karanta da Sa'ima. A to, amma ba haka kuma ake rubutun Sa'ima ba. A ka'idar rubutun boko ba haka yake ba. Saboda haka dole Saima ce. Saima. Na? Babu koma din. Wannan shi yasa muka ci gyaransa a rubutun. Yawa, kuma ka san da makin nake a matsayin malamin makaranta, dole zan riƙe makin. Dole ne. To abinda za mu fara tambayarsa shi tukuna da ya rubuta. A cikin Larabci akwai haruffa guda uku wanda duk suke kama da ɗaya, amma a boko duk narkar su ake su shiga ɗaya. Misali, akwai harafin sad, akwai harafin sinun, akwai harafin tha. To wannan Saima ɗin da wani harafi ake rubuta shi? Duk wanda ka ɗauka yana da ma'anarsa daban. Kafin mu zo mu ce maka ya halatta kasa, don Larabci ba Hausa ba ne, yana da fasaha ƙwarai da gaske. An gane? Suka ce idan ka rubuta da ca ne, ca shine thaima. An gane? Wato idan ka rubuta shi da wannan, ai ka rubuta shi da sinun misali, to yana da ma'anar sumu. Akwai sima, akwai saima ko? Simahum fi wujuhihim. Idan ka rubuta shi da sad, yana da ma'anan wato mumtani. To mumtani din ma kana buƙatar sai mun fassara maka shi ko? Idan ka rubuta shi kuma bi tha, shine da ca, yana nufin almughanni. To kaga kenan wancan yana nufin sumu, ɗaukaka, wannan yana nufin hananne, wannan kuma yana nufin waƙeƙe. To ba mu san da wanne kake so a fassara sunan ba. Da wani harafi ka rubuta? Tambaya muke har yanzu. Domin yanzu so yake in an ce ya halatta sai ya je ya saka, ko kuma ya sa yanzu yana son ya sani. Ka san mutane suna da wannan kasassabar, sai ya gama duk abin da zai yi sai nadama ta zo watakila, to wannan suna ya kamata mu rubuta wa malam musamman a nansa. To kama kara kuma a lokacin. An gane? Saboda haka da wanne harafin kai amfani, tun da wannan sunan na Larabci ne, da sinun. Idan da sinun ne, to zai iya ɗaukan ma'ana biyu, yana ɗaukan alama, yana nufin ɗaukaka. To in ka sa ma ‘yarka alama, to alamar me? Kuma ka sa mata ɗaukaka a kan me? Don Fir'auna ma an ce maɗaukaki ne. A kan me kake son ɗaukaka? Dole ne. Shi yasa ina jin ko kwanan baya na yi karatu a ce ka daina jin kawai ana karanto sunaye a cikin hadisai kawai ka ɗauka ka je ka saka maka. Ina jin na faɗa ana. Idan da sad ne kuma yana nufin mumtani'in, mutumin da yake hananne. To hananne akan me? Hananne akan ilimi, hananne akan ɗaukaka, ko hananne akan me? Akan me ka saka masa sunan hananne? Kuma ka san suna kamar addu'a ne, kullum kiransa kake. Idan kuwa bitha ne, to shine mughanni, mawaƙi, mai rera waƙa ana rawa, shi ake kira da wannan sunan. To kaga ba za mu iya sanin da wanne ne kake abin nan ba. Shi yasa kuna garajen ɗaukan suna kawai ku saka. A shekara 3 ko 4 ko ma fiye da haka, wani ya saka ma ‘yarsa suna, bayan kusan wata guda sai zo yana tambayar mu me ma'anar sunan. To mu ba mu san ma ya saka ma ‘yar sunan ba, yana mun ɗauka yana neman ma'anar sunan ne kawai. Shi kuma sunan ma'anarsa shine Yarinyar da ta yi zina, alƙali ya tabbatar da shaidu, ya yanke mata hukunci na rajamu, tana jiran lokaci a yanke mata, ita ake kira da wannan sunan. To, ai karambaninku ne yake jawo muku wani abu. Na ba ku labari a nan, manzo Allah ya saɓani ya samu da Qurayshawa, suka warware alkawari, suka yi masa ba daɗi. Daga baya suka fahimci kuskuren su, a zo a yi sulhu. Suka nemi sulhu. Manzo Allah ya ce to a yi sulhu, su turo wakilansu. Suka turo wakilansu, ciyaman na wakilan kwamitin, ciyaman nasu da ya zo ga manzo Allah, manzo Allah ya tambaye shi ya ce, kai meye sunanka? Ya ce suna na Sahal. Manzo Allah ya ce alhamdulillah, matsalar mu za ta zama da sauƙi saboda sunanka sauƙi. Kaji yadda suna yake da tasiri malam. To akwai wani shi kuma yana nan rigima ake ta yi a gidan kullum da 'ya'yansa da matan, ba a zaman lafiya. Kwana ɗaya biyu sai a yi ta faɗa, a yi ta rigima. Shi ma rikicinsa sai zo wajen manzo Allah. Aka ce kai mai sunanka? Da ya faɗi sunansa sai aka samu sunansa matsala. Manzo Allah ya ce ka canja sunan, saboda shi da zai fi baka sauƙi. Yanzu wallahi akwai wanda sunayensu ne yake bin su da bala'i, saboda da haka aka kira su. Shi yasa yana daga cikin haƙƙin ɗanka ka sa masa suna mai kyau. Ka bincika ka gane wani suna ya kamata ka sa masa, domin suna sunansa fata, fata kuma addu'a ce. Ku daina garaje kawai Allah ya baka jinjiri san balele ko jinjiriya, kawai sai ka ɗauke ta ka ɗora a Facebook wai a taya ka murna. Wani baki zai mata. In ba maka sani ba gara mu gaya maka, kana ganin kamar gwaninta kai. Wani da ce wu wannan yaron haka, to shi kenan kambun baka ya samu. Wallahi daga nan ba su abu yaran kun dinga tafiya asibiti ba a gane me yake damunsa ba, kuma kai ka jawo. Shi sa ko neman aure za ka yi, manzo Allah ya ce ka ɓoye, ka daina ɗaukan hoton yarinyar da kake nema kana ta ɗaura a Facebook, wannan fa ita ce gwanar, kana ɗorawa, kai kana ganin kamar gwaninta kake, ba gwaninta kake ba wallahi, kana maganin kanka ne, kana jawo ma kanka matsala. Wannan addinin ne ko ba kwa so shi zai rufa muku asiri, ko ba kwa son sa wallahi. Domin wasu da yawa ba sa son bin maganar addini, kawai shi kenan, shi dai ka bar shi ya ɗan yi karatunsu na abun nan shi kenan. Yana ya ce addu'a, muna neman addu'a yayata ko ‘ya'yana ne ko ‘yata yake so kai, ‘yata ta haɗu da rashin lafiya, Allah sarki. Na ok, ta haɗu da rashin lafiya na makarai, suna so su hana ta zaman aure. Yaro na bai da lafiya tsawon shekara 3 ne ina ganin, tsawon shekaru dai. Allah ya shiryi yaro, Allah ya shiryi yaro. To Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Lallai akwai jarrabawa a ciki. Allah Ubangiji ya ba su lafiya. To ina jin tambayar ba ta mutum ɗaya ba ne, daban-daban ne, haɗa su kawai akai. To Allah Ubangiji ya wato ya ba su lafiya, Allah ya warkar, Allah ya raba su da sharrin makarai. Na'am, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Mun tsaya ne akan asbabul qurbi zina, abinda suke kusanta dan adam ya shiga zina. Malam zai karanta mana ayoyi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wallazina hum li furujihim hafizun, waɗanda su ne ga farjojinsu wato suke kiyayewa, illa ala azwajihim, sai dai ga mazajensu, matansu kai, sai ga matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannunsu wato ya mallaka, fa innahum ghairu malumin, su ba ababan zargi ba ne cikin wannan. Ubangiji ya ce, faman ibtaga, wanda duk ya nemi wara'a zalika, bayan haka, fa ulaika humul adu, waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. Mun ambata jiya abubuwan da suke zamantowa kariya wato ga ɗan adam don kada ya afka cikin waɗancan munanan abubuwa na zinace-zinace. Mun zo kuma kan cewa akwai sabuba da suke kusanta ɗan adam ya rinka yin zina ko ya kasa tsare farjinsa. Wasu sabubba ne da suke saka ɗan adam sai ya tsinci kansa cikin masu yin zina ko kuma ya kasa tsare farjin shi. Sababi na farko, in ji malamai suka ce, ƙillatu din. Wato idan ɗan adam yana wasa da addini, yana wasa da sallah, bai damu da yin ta cikin jam'i ba, bai damu da yin ta a cikin jama'a ba, bai damu da kiyaye mata lokaci ba, bai damu da zuwa da ita da rukunanta da sunnoninta da mustahabbanta ba, bai damu da kula da ita ba, kawai sallah yake ko oho, da wannan yana da ƙarancin addini. To wanda kuma ya samu kansa da irin waɗannan sifofi da muka ambata, to duk wani abu na shaiɗan zai iya wasa da imaninsa, zai iya kuma wasa da addinin shi, saboda bai riƙe addinin akan yadda ya kamata ba. Don haka dole sai ya zamanto cewa duk sha'awar da ta gifta zai zama ɗaya daga cikinsu. Sa'an nan kuma zai zamanto ba damuwarsa ba ne ya tsaya ya gyara waɗannan abubuwa. So ƙarancin addini yana iya saka ɗan adam ya kusanci zina, amma da ya riƙe addini da sallah yadda ya kamata, to da ita kaɗai kanta magani ce na wato na waɗannan alfasha. Abu na biyu da suka ce yana kusanta ɗan adam zuwa ga aikata aikin zina, ya kasa tsare farjinsa, shine zihabul wara, wato abinda ake kira tafiyar ƙyanƙyeni ko tsantseni. Wato sai ya zamanto ƙazami ne, ba shi da ƙyama, domin mazinaci bai da ƙyama. Da yana da ƙyama zai ƙyamaci zina, saboda ka ɗauki jininka ka saka a mahaifar da bata dace ba, kuma a ƙyanƙyasa ɗa, ka samar wa al'umma bala'i, kai ƙazami ne, kuma baka tsarkake al'umma ba, domin ka jawo mata datti a cikinta saboda zinar da kake aikatawa. Wannan ya sa ma wasu suke kiran da mazinaci da alkhabis, wato ƙazami mara ƙyama. Komai da ka sani na ƙazanta yana iya ci, yana iya ɗauka ya amfani da shi. Don haka ka san da kirarin da ake ma masu neman mata shine wai kare ya ɗauko mushe. Shi mazinacin namijin kare ne, ita kuma wacce aka ɗauko za a yi da ita mushe. To duk wanda kaga kuma yana sa wuƙa yana yankan mushe yana ci, to ai ƙazantarsa ta kai iyaka, ba da larura ba da komai ba. Balle babu wata larura da za ta sa kuma zina kam a ce larura ce. A yunwa dai ana iya cewa ka ci mushe ko, amma nan ma ai da kyama, nan ma da kyama.
Duk wanda za ka ba shi mushe to saboda yunwa, to zai ci ne amma akan kyama, ba wai akan yana jin zuciyarsa daidai normal kamar yadda ya samu halal. A'a, babu. To idan ka samu zihabul wara, shine tafiyar kyama, ma'ana baka da tsantseni, baka da kyamar haram, za ka yi mubashara ka yi amfani da ita wannan haram ɗin, to lallai za ka iya afkawa cikin zina saboda ƙarancin ƙyamarka. Na uku suka ce fasadul muru'a, shine ɗan adam yana da mutunci da ƙima, da haka Allah ya halitta shi. Walaƙad karramna bani Adam, Allah ya ce mun girmama ɗan adam, kuma har Allah rantsuwa yi, na girmama ɗan adam. A wata ayar ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, na halitta ɗan adam a cikin mafi kyawun tsayuwa. A wasu ayoyi ma Ubangiji ya ce saboda darajarsa na fore masa abin da ke sama da ƙasa, wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, na hore muku shi. A wani gurin yana tambayar ɗan adam, yana cewa shin kai ɗan adam baka gani na halitta maka dabbobi ba na ni'ima, da waɗanda kake hawa, da waɗanda kake ci, da waɗanda suke ɗauka maka kaya? Sai zamanto wahum laha maliku, mutane su suka mallaki waɗannan dabbobin kamar ba ni na yi su ba saboda karrama ka. In ba girmama ka da ne da kwarjini da na baka ba, ai baka isa ka ɗauko raƙumi ka ce za ka hau shi, ka san ya fi ƙarfin ka. Amma saboda karamci da girma da na maka da mutunci na ma wannan, to muka mutunta ka a cikin mutunci, to sai ga shi ka ɗauko halin da dabbar da muka mallaka maka ba ta yi. Wani ma ba wai zinan kaɗai ba, luɗu yake yi, abinda ko ƙwari ba sa yi. Duk abinda ƙwaro yake yi sai dai ya bi ta matar ƙwaro. Haka ne? Duk yadda dabbobin nan ake da su, da wuya kaga cewa jaki ya zo yana bin jaki, sai dai ya bi jaka. To duk jakancin jaki ya iya gane wannan mace ce, amma kai ka kasa gane namiji da namiji, wai kana auren namiji. Babu mene, babu muru'a ko? Yanzu a wannan ɓangaren ai ka kasa dabba. Kusan za a ce in dai a wannan ɓangaren ne gara jaki da kai, don jaki yana zaɓen matarsa. Amma kai ɗan adam kake bibiya, namiji ɗan uwanka. Kuma abin da zai baka takaici, wai har aka samu wasu wai suna wakiltar mutane a majalisa, wai suna kawo wannan motion ɗin. Kaga ai ina jin baka san wadda ka tura ba, ko ka yi ɓatan kai, ko ba haka ba? Dan wani da a tura shi majalisa gara a tura shi gidan kurkuku ko zai hankali. Allah, amma kuma yana can ya kifa hula kuma yana zaune. Amma duk abin da ake na dabbanci yake, shi ba hankali ma yake da shi ba. Suna nan kuma a tare da yawa irinsu suna nan. To fasadul muru'a, ɓatuntuwar mutunci, sai mutum ya ɓatar da mutuncinsa, ya zubar da ƙimarsa da darajarsa, sannan yake iya yin tsiraici kuma ya yi zina. Amma kana da mutunci da ƙima da girma da kamun kai, ba zai iya yiwa ka yi tsiraici a gaban wata mata da sunan za ka yi zina ba, sai dai in baka da ƙima. Saboda haka muru'ar ka ce, mutuncinka ne ya gama zubewa gaba ɗaya, sai ka zamanto mazinaci. Kuma mazinaci sai ya ta ganin kamar yanzu dan an faɗi wannan magana, sai ya ta ganin wai ai in ya gama ma ya fito mutane suna girmama shi ko? A to girman dama na ɗan adam kake nema ko girma a wajen Allah? Ai mutuncinka ne zube a wajen Allah ka shiga harkar. Amma ɗan adam kam ai yana girmama banza ma. A ɗan adam baka ga yana girmama gunki ba, baya magana, baya komai? A to dan ya girmama ka kuma sai ka ɗauka girma kake da shi? Ai baka da girma. Girman ana maganar mutuncinka ya zube a gurin Allah. Amma ɗan adam da zai sassaƙa itace kuma ya zo ya bauta masa, baya magana, baya ce masa komai, kuma yana roƙonsa.
To wannan dan ya zo ya girmama ka sai me? Wataƙila 'yan kuɗin ka ya gani, ko wataƙila 'yan muƙamin ka ya gani, ko wani ɗan matsayin ka ya gani yake girmama banza a banza. Amma shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da cewa mutuncinka ya zube kuma ƙimar ka babu ita, shi yasa kake zina. Na huɗu, ƙillatul ghira, ƙarancin kishi. Ƙarancin kishi yake sawa. Za ka samu mai zuwa yana so ya yi zina da wata, ko ma yana yi, su kuma baya son a yi da matarsa. Haka ne? To ai wacce kake yi, ko matar wani ne, ko yar wani ne, ko uwar wani ne, ko kanuwar wani ne, ko yar wani. Haka ne? So da kana da kishin kare jinsi, da ba za ka keta wannan jinsin ka ci masa mutunci ba, ba za ka yi ba. Ba ka da kishi, da haka in an yi da ƙanuwarka bai kamata ranka ya ɓaci ba, ko in an yi da uwarka bai kamata ka ɓata rai ba, ko in an yi da matarka bai kamata ka ɓata, don duk wacce ka je kake yi da na wani wani kake. Haka ne? Saboda haka shi yasa malamai suka ce abin da yake kusanta ka kai zina ba ka da kishi ne. Da kana da kishi zaka kare mutuncin kowane irin jinsi, jinsin matar wani, ko jinsin kanuwar wani, ko yar wani, ko kanuwar wani, ko matar wani, ko surukar wani, zaka kare wannan. To amma tun da baka da wannan kishin, to zaka keta wannan al'amarin saboda rashin kishin. Wannan kenan. Na biyar shine suka ce abin da yake kusanta ɗan adam daga yin zina shine wa'adul fadila. Abin da ake nufi da wa'adul fadila shine mutuntaka da ɗan adam yake da ita, sai ya tattara ta, sai ya tona rami, sai ya bunne ta, sai ya zama zindir. Ai ka dai gane ko? Wato duk falala da kima da wasu abubuwa duk sai ka tattara su, sai ka busne su, sai idanu ya ƙeƙashe, sai ka zamanto kawai cewa kai yanzu gayan ɗan adam ne, wanda Ubangiji yake ambatonsa da khuliqal insanu halu'an, idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'an. To wannan iyakar guda uku nan kai ne shi yanzu, don baka shiga illal musallin ba. Da ka shiga illal musallin ba za ka yi wannan aikin ba. To ba tun da ka tsaya akan gayanka na ɗan adam, gaya wato ba miya, ba sutura, babu marfin kwano, haka zindir ɗinka kake a cikin al'umma, ba ka da mutunci, duk halayya nagartattu ka binne su. Idan ka samu wannan, wani abin zai iya kusanta ka zuwa ga yin zina, domin kenan baka jin kunyar kowa, kuma ba wanda kake ganin girmansa a idanu. Haka abin yake tafiya. Abu na shida da yake kusantar da ɗan adam ga yin zina shine ƙillatul haya, ƙarancin kunya. Marar kunya shi yake iya yin zina, amma mai kunya yana jin tsoro. Tunda ba ka da kunya, a za ga yanzu ko a bakin tasha ko a bakin kasuwa, sai ga wani mutum ya zo yana taɓa jikin yarinya. Akwai kunya? Na? A to yanzu idan ka zo kana taɓa yarinya, kana son ka taɓa jikinta kuma kana taɓawa, to da kai da tauren da ya koro matarsa yana febe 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 febe, me bambancin ku da kai da shi? Ka gaya min bambancin. Kaga baka da kunya kenan. Shi taure ya kasa haƙuri da maye abunsa a cikin sirri, bayan ya koro matar ihu yake kya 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 kya, yana tafiya na ta abun nan ko. To kai kuma yanzu a gaban mutane, a bainar jama'a kake jan gyalen yarinya, kuma kayanta ma ka saya watakila ka ƙi biya. Don wani lokaci in kana tafiya sai ga wani ya ci shinkafa da wake ne, tana cewa ba ni kuɗi na, sai ya ƙi ba da kuɗin. Yanzu gyalanta yake son ya ja saboda rasar kunya. Malam, ana samu ko? Ana samu masu yin irin wannan. To wanda ya yi wannan, A bainar jama'a, a kwararo, a titi, a bakin layi, an yi layi ana sayen shinkafa yake wannan. Kana tsammanin in shi da ita ne, mai zai faru in ba kowa? Na to malai ya ce sai dai Allah sauke, lallai Allah sauke. To qillatul haya, ƙarancin kunya, yana sa ɗan adam ya kusanci zina, domin ai taɓa gyalanta ko wani abu nata kusanta ne ga zina ko? Wala taqrabu zina. Abu na bakwai suka ce zulmatul qalbi. Idan zunubi yayi ma zuciya yawa, sai ta zama ba ta da haske, ta yi duhu. Saboda manzo Allah ya ba da misali da zuciya, ya ce kamar kyallen yadi ne fari sal, haka Allah ya zuciyar ɗan adam farko. To amma idan ya yi zunubi, sai wani abu kamar baƙin tawada sai ya ɗiga. Daga ka ɗaga wannan kyallen, in dai baƙin tawada ya ɗiga, za ka gan shi. To haka zunubi yake akan zuciya. Gobe ma idan kai, sai ya ƙara faɗi. Gobe ma idan kai, sai ya ƙara faɗi. Da haka har in babu tuba, baka tuba ba, to sai wannan baƙin ya mamaye zuciyar, sai ta zama baƙa ƙirin. To lokacin da ta zama baƙa ƙirin, a harshen ka zai fita daga kunyar furta magana, kowace magana kake son zaka faɗa. Idanunka zai fita daga kunyar wato kallon kowane irin abu kaga dama zaka kalla. Hannunka zai fita daga kunyar taɓa wani abu, duk abin da kai zaka taɓa. To shikenan, yanzu zulmatul qalbi, zuciya ta yi baki kirin. To shikenan, sai ka zamanto matsala. Daga nan zaka iya kusantar wato zina. Na takwas yana kama da wannan, shine damsun nurul qalbi. Akwai haske na zuciya, ba haske na jiki ba ko na tufafi. Akwai zuciya tana da haske, wato wani haske Allah yake jefa mata, kamar ana cewa furqan. Shi wannan hasken yufarriqu bainal haqqi wal batil, yana rarraba tsakanin gaskiya da ƙarya da wata shubuha da za ta shigo. To idan babu wannan hasken, yanzu an tafiyar da shi, dufu ya faru, to shi kenan sai mutum ya zamanto haka. Akwai na tara wadda ake malamai suke da saɓani a kansa, shi ne suna cewa talauci. To talauci namiji yake tilastawa ya yi zina, ko kuma mace yake sakawa? To wasu sun fi ganinta akan mace, amma dai al'asulu suka ce faƙuru ɗin ma adamul iman, tare da rashin imani, wa adamul rida bil qadar, da rashin yadda da kaddara, su ne suke iya haɗuwa. Amma ba ƙwallon talaucin ba. Akwai wanda yake talauci na ma yana tsoron Allah, kowace take da talaucin da yunwa amma tana jin tsoron Allah. To amma idan talaucin ya zo kuma aka rasa imani, kuma ba a yarda da kaddarar Ubangiji ba, to sai a shiga sako da tunanin cewa saƙon zai fitar. Kuma ina ga kamar ko kwanakin bayan can an yi ta hira da wasu 'yan mata, ko daga jihar Kaduna ne ina jin, da bakinta ɗaya take faɗa, tana cewa ba yadda za ta a rayuwa, saboda haka shi sa ta fito take tallan kanta. To kaga wannan akwai adamul iman, akwai kuma adamul rida bil qadar, akwai rashin yarda da kaddara. Saboda shi talauci al'asulu ba aibi ba ne, sai dai yadda kake tafiyar da talaucin ne zai iya zamantowa aibi. Amma hasali Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda yake so, ko da kuma wanda ko wanda ya ga dama da kuma wanda bai ga dama ba, duka wannan na Allah ne. Na 10 sun shafi wannan zamanin. Malaman waɗannan zamanin ne suke kallon waɗannan abubuwan suna iya kusanta ɗan adam zuwa ga zina. Na 10 shine shabakatul intanet, wato abinda ake kira yanar gizo, tana yaudarar wasu. Ta wannan hanyar suna iya kusantar zina, ko ta hanyar video call, ko ta hanyar ganin tsiraicin mata, Ko dai wani abu na batsa wanda ɗan adam zai downloading, yana kusanta shi daga yin zina, saboda yana kallon ana yin zinan kuma mai motsi, kamar yadda muka faɗa jiya. Yana kallon tsiraicin, yana kuma kallon masu yi. Wannan yana kusantar da ɗan adam shi ma zuwa ga ya shiga cikin irin wannan halin. Na 11 daga cikin abin da ke sakawa shine tabarrujan abin nan nisa, shine mata su rinka fitan tsiraici, kamar suna gayyato mazaje ne kusa da su marasa tsoron Allah. Idan mace za ta yi tsiraici, ta fito da jikinta, ta kuma fito tana yawo, tana tafiya taku ɗaiɗai, tana abin da ta ga dama, to kamar tana gayyato mazinata ne su zo gare ta, saboda ta nuna musu dukkan abubuwan da namiji yake da sha'awa yanzu an fito da shi a fili. Wannan shi ma kira ne zuwa ga wato aikata aikin zina ko kusantar zina. Sannan na 12 suka ce aflam, wato su ne fina-finai. Fina-finai waɗanda su ma ana samun abin nan tashoshi masu nuna abubuwa da suka shafi irin waɗannan, waɗanda suke kaiwa ga ɗa namiji sha'awarsa ta motsa kuma a shiga matsala. Ya ce kuma waɗannan suna daga cikin abin da suke wato irin agani wanda ake mawaƙa da musalsalat waɗanda suke almajina, abubuwan da ake na fina-finai waɗanda suke nuna batsa da abubuwa kamar na tsiya za a iya cewa ko iskanci da sauransu. Waɗannan suna daga cikin abin da suke ingiza wasu mutane su shiga cikin ire-iren wannan. Na gaba suke cewa almujaharatu bizunubi inda ma yujahiru dhunub yushajji'u ghayrahu ala al-iktirafiha. Bayyanar da zunubi da yinsa ba kunya ba tsoron Allah, ana yinsa ne a fili. Wannan ya ce yana daga cikin abin da yake iya ƙarfafar da sha'awar ɗan adam kuma har ya kai shi ga aikata aikin zunubi. Wani abu na gaba shi da ya ce almujallatul musira, mujallu da ake bugawa waɗanda wato suke tayar da sha'awa. Kaga sura musira, wato sura abin nan foto wanda yake tada sha'awar wani. Waɗannan duka suna ƙarfafa waɗanda suke da raunin imani a wajen aikata aikin zina. Sai wani abu da suka kawo, al'aghani. Al'aghani shine mawaƙa masu waƙar alfasha, masu harka da 'yan mata waɗanda suke rawa suke motsar da jikinsu ko'ina, sai kuma kai aka jarabce ka da baka da abin kallo sai wannan, to zai kusanta ka zuwa ga aikata aikin zina. Wani hadisi yana ba da tsoro akan yaɗuwar irin waɗannan waƙoƙi a cikin irin wannan zamani. Kuma ma za ka ga irin waɗannan abubuwa ɗin suna yaɗuwa ne ta hanyar matasa waɗanda ake da tsammanin future nasu zai zama mai kyau a nan gaba, su ne za su zama wato rijalul gad, mazajen gobe. To sai kuma gashi an kama irin wannan hanyar, banda waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da kallon irin waɗannan abubuwan, babu abin da ake. A yi waƙa, a yi rawa, a kaɗa jiki. Manzo Allah ya yi bayani ya ce idan zamani duniya ta yi kusan tafiya, to za a samu irin waɗannan abubuwa su bayyana. Har ma yana cewa za ka gan su ma wasu su tufafi iri ɗaya suke, za su kwana suna kiɗa, za su kuma kwana suna rawa, sai dab da asuba suke tashi.
Daidai lokacin da ake fita masallaci, su kuma lokacin za su naɗe komatsansu su je su kwanta. Manzo Allah ya ce su kuwa irin waɗannan za su koma ɗakunansu ne su kwanta da siffar aladu. Wato ana kallon su mutane ne, amma surarsu ta alade ne. Subhanallah. Kuma ana samun irin waɗannan, sun ma yi yawa, suna nan suna ta yin abubuwansu. To intishar, tsaruwar waɗannan abubuwa, malamai suka ce intisharun nar ne, kamar yaɗuwar wuta ne, domin musifa ce a cikin al'umma a ce matasanta ba abin da suke sai bin 'yan mata da waƙe-waƙe. Kuma yanzu kamar haka ake ko? Karatu ya yi wahala, ba a ma yin sa ko? Haka ake barinsa, ba a karatu. Amma shedanci da waƙe-waƙen sun fi yawa. Ɗaiɗai ne yanzu za ka ga samari ba waƙoƙi suke ji ba. Yanzu ba ma wai samari ba, yara ƙanana ma waɗanda ba su balaga ba, har ma masu yawo da robobin nan suna neman abinci. Ko ba dole ne ya zama almajirai ba, amma dai ko ba dole ne ka ce almajirai ba, domin wasu ba almajiran ba ne. Yawa su ma sai ka musu adalci a ciki. Za ka ga yara masu yawo da robobi da buhu na leda suna bin bola, suna ɗaukan robobi da aka zubar da wasu tarkace haka, za ga suna ta yi. Amma duk wanda kai kusa da shi za ka ji wayarsa kiɗa ne kawai take tashi. Ya yi caji, ya yi komai, ya yi download ɗin kiɗa, ba abin da yake ji sai wannan. To wannan ka yi tsammanin cewa anya gaban za ta yi kyawu, tun da wannan yarin tabbata nuna alamar kyawun ba. Waɗannan suna daga cikin abin da suke kusantar da ɗan adam zuwa ga aikata aikin zina. Wani abu da malamai suka saka shi shine rashin raba tsakanin yara a wajen kwanciya. Wato ‘ya'ya mata da maza suna gwamutsuwa a guri ɗaya suna kwanciya, to wannan fa zai haifar da matsala. Domin duk wanda ya tasamma balaga, to yana balaga ne da wata sha'awa. Haka kuma wannan bai fitar da ya mace ba, bai fitar da ɗa namiji ba. Duk wanda zai balaga yana balaga ne da wannan sha'awa. To jiki da jiki ba a raba musu wurin kwanciya ba, to yana samar da matsala. Shi yasa ya zo a hadisi aka ce ku umurci 'ya'yanku da yin sallah suna 'yan shekara 7. Idan sun kai 10 ku buge su, sannan kuma ku raba wurin kwanciyarsu. Domin wannan yana daga cikin tarbiyyar da zai sa namiji ya kyamaci ya mace, mace ta kyamaci ɗa namiji. Amma idan da jiki da jiki ake kwana, to komai yana iya samun sabawa, da kuma komai zai iya faruwa. Rufaqa'u su na gaba kenan, munanan ƙawaye ko munanan abokai. Wato jalisuhu su ne masu aikata aikin zunubi. To wannan kuma hali yana kusantar hali, kamar yadda muka ambata jiya. Sannan banda wannan shine shaye-shaye na kayan maye da ake sha, su ma suna kusanta mutane daga abin nan. Tunda yanzu ana samun ma abin da idan wata ta sha sai ta ji babu abin da take so a duniya kamar namiji. Su masu shaye-shayen sun san wannan, don haka sai su ta aikata ma sha su kawai. Wasu ai har ƙwaya suke siya suna bayarwa mai bugarwa ko don yarinya ce ta bacci su yi amfani da ita ko su kaga wannan ai matsala ce. Sa'annan rashin rintsa idanu shi ma yana buɗo maka fitina. Sa'annan wani abu shi kuma da ake kallonsa shi ma su'ubatu zawat fi waqtil hadir, shine tsadar aure. Wani ya buga ya buga ya kasa samun abin da zai kayan aure, to shikenan In ba tsoron Allah shikenan, in ya samu inda zai je ya rinka zina, to sai ya ta yi, saboda kawai yanzu ya ma futa da sai ya yi kayan auren. Wannan su'uba ɗin tana jawa waɗannan abubuwa. Allah ya sauke. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke jawo samun wato abin nan, afkuwar zina ko kusantar yin zina. Kuma idan an kula za a ga cewa da yawa kan kamar muna cikinsu, da yawa kamar suna nan a cikin al'umma, kuma ana kukan yin zina. To Allah ya sauke, Allah ya shirye mu. Nan ya kamata mu aje, sai kuma darasin namu na gaba insha Allah za mu ɗora akan inda muka tsaya. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai bayan Allah, wani bawan Allah ya sayi Qur'ani guda ɗaya, ya ce abokinsa ne ya rasu, ya ce kawai shi kawai sai shi Allah ya kansa ya masa rahama da dukkan sauran musulmai.
Amin.
Wani ya ba da guda biyu, shi ma ce yana da bukatu na alkhairi, shi ma Allah ya biya masa bukatunsa.
Amin.
Wani ma ya ba da Qur'ani guda uku, shi ma addu'a ce ta buƙata, da fatan shi ma Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Assalamu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka da wannan ibada da muke yi da wannan lokaci. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, ka tsare mana dukkan fitina. Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, ka tsare mana imaninmu ya Allah. Ubangiji, ka tsare mana imaninmu ya Allah. Allah, ka raba mu da fisga da sharri irin na shaidan. Allah, ka raba mu da sharri irin na shaidan. Ya Allah, muna roƙonka ƙasar mu, Allah, ka kawo mata zaman lafiya. Muna roƙonka ya Allah, jihar mu ka zaunar da mu lafiya. Ubangiji ya Allah, ga bayinka nan ciki da waje suna da bukatu na alheri. Ubangiji, ka biya mu kowa bukatarsa ta alheri. Allah, ka shirya mu ya Allah, shirya ta addini. Ubangiji, ka yi albarka cikin rayuwarmu, ka yi albarka cikin iliminmu, ka yi albarka cikin dukiyarmu, ‘ya'yanmu da matanmu da ‘ya'yanmu duka ya Allah, ka sanya musu albarka. Allah, ka yi mu rayuwarmu albarka. Allah, ka tsare mu ya Allah da dukkan wato fitina irin ta shaidan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.